Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Masu sauraro, na san ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda Fatima ke cewa a wannan rana ban shiga ɗakin yaya ba, bayan magariba ta yi, yayi zaton za mu ci abincin dare kamar yadda muka saba, sai kawai na ɗebi nawa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Mami na gani na ta ce min, "Au, ya za ki ci abinci ke kaɗai? Ina yayan naki fa?" Na ce mata, ai yaya ne ya ce in ci, shi ba yanzu zai ci ba. Ta ce shi kenan. Na ci na gama, na maido da kwanon, wato plate ɗin. Ina maido da shi sai gashi ya zo ya ɗauka. Inda Allah ya taimaka min mami tana ɗaki bata gani ba. Ya ce, "Taso mu je mu ci abincin." Na ce, "A'a, je ka ci naka, na ci nawa." Ya kalle ni saroro kawai, sai na kau da kai. Haka ya wuce, bai ƙara yi mini magana ba. Ya koma falo ya zuba wa abincin ido kawai gami da tagumi. Ni ko na wuce ɗaki abina. Da a da ne kafin a yi haka, bayan mun ci abincin tare ma sai na zauna mun yi kallo tare. Yana kallon bal, ni kuma sai in ce masa ya koya min son bal ko kuma na iya kallon bal ɗin. To amma yau ina ɗaki abina, haka shi ma ya zauna bai iya cin abincin ba, sai kawai ya mayar da shi kicin ya ajiye kawai, ya dawo ya zauna gami da tagumi. Washe gari ya tashi tun da wuri ya shirya ya zo ya same ni na gama shirin makaranta. Ya ce, "In zo in kai ki?" Na ce, "A'a, ya je ya kai Sumayya, ni na riga na yi waya Malam Garba ya zo ya kai ni." Sai na ga yayi turus kawai, na wuce na fita. Duk abin nan mami tana ɗaki bata ma lura da me yake faruwa ba a tsakaninmu. Ni ina mamakin mami, wai a matsayinta na matar gida, inda wata ce tun jiya ya kamata ta lura da abin da yake faruwa, amma ita ko a jikinta. Inda a ce wata ce, ai ita da kanta za ta iya gano ko me yake faruwa har na Sumayya. To amma ita ko a kwalarta. Shi yasa nake kiran lamarin da sakaci. Wannan haka yake, sakaci ne. Yau mun kai sati guda kenan muna haka tsakanina da Faruk, ko kaɗan bana sauraron shi. Wannan lamari ne ya sa shi zuwa inda nake bayan na dawo daga makaranta, ya same ni har ɗaki na. A lokacin na shiga bayi wanka, ya zauna a gefen gadona yana jira na na gama. Ina gamawa na fito, daga ni sai tawul da na naɗe jikina da shi. Ina ganin sa wani wawan birki na ja, na tsaya ina kallon sa kawai, na ma kasa cewa komai, sai ɗarɗar jikina yake yi. Yana ganin haka sai ya ce, "Lafiya?" Na ce, "Kai ya kamata in yi wa wannan tambayar." Ya yi murmushi ya ce, "Ni babu wani matsala, zuwa na yi in ƙara baki haƙuri mu koma kamar da, domin kuwa wannan jinginar da kika yi min ta isa haka. Ƙanwata, kin riga kin koyar da ni abubuwa da dama, kin sabar wa idona, zuciyata, kunne na." "Me?" na tambaya. Ya ce, "Ina nufin kin sabar wa idona ganinki, kin sabar wa zuciyata tunaninki, kin sabar wa kunne na sauraron muryarki mai daɗi gami da shagwabar nan." Na ɗaga masa hannu sannan na kalle shi na ce, "Shikenan kawai, je ka, je ka yaya, shiryawa zan yi." Tashi yayi yana cewa, "Ni buƙata ta kawai ki yi haƙuri mu dawo kamar da." Ya fita, na yi sauri na mai da ƙofa na rufe don ma kar ya dawo. Muna zaune a falo da ni da mami, sai ga yaya Faruk nan ya shigo. Yana ganin mu sai kawai yayi kamar ya juya, domin a zatonsa labarin abin da ya faru nake faɗa wa mami. Sai ya dage kawai ya zo ya zauna, ni ko na dage kawai na ci gaba da bawa mami labarin da nake bata. Na ce da mami, "Kina ji ko mami?" To shi kenan. Sai na ce da shi, "Ni wallahi ya rabu da ni, bana son sa ko kaɗan." Sai mami ta ce min, "Ai Fatima, ba a cewa mutum ba a son shi, ko da ba ka son shi sai ka san irin hanyar da zaka bi ba tare da ya fahimta ba." Na ce, "To shi kenan mami, zan kiyaye." Yana zaune bai yi magana ba, amma na lura da irin ajiyar zuciyar da ya yi. Na fahimci dan dai ya gane cewa ba da shi nake ba. Haka ya miƙe zai fita, sai mami ta ce masa, "Ka je ka ɗauko daddy ɗinku a airport, ya dawo yanzu, ya yo waya, sai ka jira shi idan ma ba su iso ba." Ya ce to. Ya dube ni ya ce, "Fatima, taso mu je." Na ce, "Je ka kawai." Mami ta ce, "Dad ɗin naku Fatima, ba za ki je ki taro shi ba?" Na ce, "Ai zai zo gida." Mami ta ce, "To shi kenan, je ka kawai Faruk." Faruk ya wuce ya tafi yana mai jin ciwon abin da nake masa. Duk abin da yake ji ni ma ina ji, kawai ina rabuwa da shi ne ba don komai ba sai Don nuna masa kuransa, domin kuwa ya yi min bazata. Sumayya ta ɗauke ƙafa daga gidanmu, kuma kunyar abin da ta yi ya sa ta ma daina zuwa makaranta. Ƙawayenmu da dama sukan zo su tambaye ni wai ina Sumayya, sai in ce musu ba sa gari ko in ce sun tashi, amma ban taɓa yarda na nuna musu abin da ya faru ba. Faruk shi ya ci gaba da kai ni makaranta bayan da Dadi ya dawo, domin Malam Garba dama direban Dadi ɗina ne. Ya ce shi baya son tuƙin yara, shi yasa ya samu dattijo kamar sa yake masa tuƙi na natsuwa, wato yake jansa cikin nutsuwa. To tun da Dadi ya dawo shikenan sai ya ce Faruk ya dinga kai ni makaranta yana ɗauko ni kafin ya buɗe masa store ɗin da ya ce. Bayan ya kai ni makaranta, sai na ga wasu daga cikin ƙawayena suna yawan haba-haba da shi, da yake yayana mutum ne mai matuƙar farin jinin gaske. Da haka sai na dinga haɗe rai idan na ga za su iso wajen tun kafin ma in fito daga motar. Hakan shi ya tilasta min sauka tun daga gate. Gashi tsakanin gate da inda class ɗinmu yake akwai nisa, amma haka nake sauka domin gudun kada 'yan matan su ja ra'ayinsa kamar yadda Sumayya ta yi. Shi ma ganin haka sai ya fahimci me nake nufi, don haka a lokacin da ya ɗauko ni zuwa makaranta, duk da ba hira muke yi ba in zai kai ni makaranta, sai ya dube ni ya ce min, "Fatima, ina ga bai kamata ki ajiye zargina a ranki ba, domin wannan abu da ya faru ya ishe ni darasi, kuma ni ba zan ƙara aikata abin da ya faru ba. Daɗin ma tsautsayi ne, kaidin mace ne, ni kuwa ban yi fariyar babu wani kaidin mace da zai hana ni ba. To amma insha Allah nan gaba zan kiyaye da duk wani abu da zai faru insha Allah." Na ce, "To Allah ya sa." Sannan ya dube ni ya ce min, "Au Fatima, yau Suleiman yayo waya ko?" Na ce, "Eh, yayo, ya ce wai ƙarshen watan nan zai dawo." Ya ce, "To Allah ya dawo da shi lafiya." Na ce, "Amin summa amin." Daga nan ba mu sake yin wata hirar ba, sai kawai na bar maganar har muka isa makaranta. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.